Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, yau muna 27 ga watan Jimadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekaru 1443, wanda ya zo daidai da 31 ga watan 12, miladiyar Annabi Isa shekaru 2021. Kuma wannan ita ce Juma'a ta 22 a cikin wannan shekara. Hudubar mu ta yau ta yi tsokaci ne akan falalar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sama ga sauran al'ummu, da kuma falalar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani ya kai maganar Allah ma ba ɗaukata ake yi ba, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kulawa da ita aka yi ba. Sahabban nasa da suka rayu da shi, wanda ta dalilin su suka yi ta rikodin abin da manzon Allah ya yi, ta dalilin su suka yi ta rubuta abin da manzon Allah ya ce, har ilimin ya kawo gare mu, har muka samu muka san addinin Musuluncin. Yau sun zama su ne abin zagi ga al'umma. Ubangiji Allah ya tsare mu daga wannan. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna gode masa, muna neman gafararsa, muna neman taimakonsa. Na shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijin ku wannan wanda ya halitta ku daga rai guda, shine Annabi Adam alaihi salam, kuma ya halitta masa matarsa daga gare shi, wato Hawa'u. Tsakaninsu kuma aka samu watsuwar zuri'a daban-daban, maza da mata. Allah ce to mu ji tsoron Allah wannan mun da muke haɗa juna da sunansa, muna roƙon juna don Allah a yi mun kaza, don Allah a yi mun kaza, da kuma zumuntar da ke tsakani, ko don zumunta kana aikata mutum wani abu. Lallai Allah mai kiyayewa ne ga abubuwan da muke aikatawa. Allah ce ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wacce take madaidaiciya. Idan kuka yi haka, Allah zai kyautata ayyukanku ya kuma gafarta muku zunubanku. Wanda duk ya da'a ga Allah da manzansa, to hakika wannan ya samu dacewa da rabo wanda yake mai girma. Allah ya samu dace. Bayan haka, hakika zance wanda yake mafi gaskiya shine zancen Allah maɗaukakin sarki, wato Alƙur'ani. Mafi alkhairin tafarki shine tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amari shine abin da za a kirkira bai da asali a addini, a kirkire shi a jingina shi da addini. Irin wannan abun kuma shine ake ce ma bid'a. Kuma mu sani cewa dukkan bid'a bata ce, ita kuma bata ba inda za ta kai mutum sai ga azabar wuta. Allah ya tsare mu. Bayan haka, ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya fifita al'umman musulmi da addini wanda yake shine mafi girman addini daga cikin addinai, shine addinin Musulunci. Kuma shine addinin da Allah da kansa shi ya sanya masa suna al-Islam. Ba wani ya sanya masa suna ba, Allah ya sanya masa suna al-Islam. Ina hujja? Cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala yana gaya ma manzon Allah, ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", a yau na kammala muku addinin ku, "wa atmamtu alaikum ni'mati", kuma na cika ni'imata a gare ku, "wa raditu lakumul islam dinan", kuma na zaɓar muku Musulunci, na yardar muku cewa Musulunci shine addini na gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Kuma muna godiya gare shi da ya sanya mu cikin addinin da shi ya zaɓa mai suna da kansa, shine addinin Musulunci. Har wa yau Allah subhanahu wata'ala ya kuma faɗi, ya ce lallai addini, inna dina inda Allahi, lallai addini yardaje, addini wanda yake karɓaɓɓe, inda Allahi, a gurin Allah, al-Islam, shine addinin Musulunci. Kenan duk wani addini koma bayan Musulunci, to ba za mu ce mashi karɓaɓɓe yardajje gurin Allah ba. Yadda al'amari yake, ya ku yan uwa musulmi, Allah fa bai karɓan duk wani addinin da ba addinin Musulunci ba, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa da kansa a cikin Alƙur'ani cewa man yabtagi gairal islami dinan, wanda duk ya riƙi wani addini ba na Musulunci ba, Allah ya ce falan, lan idan ta zo ana nufin har abada, falan yuqbala minhu, Allah ba zai taɓa karɓar wannan addinin daga gare shi ba, wa huwa fil akhirati, kuma shi wannan wanda ya yi practicing, wanda ya aikata wannan addinin da ba na Musulunci ba, to ranar fa alqiyama min al khasirin, Allah ya ce yana daga cikin masu asara. Ashe Idan har Allah ya karkato zuciyarka, ya tsarkake ta, ya tsaftace ta, ya gyara ta, har ka karɓi addinin Musulunci, to Allah ya sanya ka cikin masu dacewa. Allah ya sanya mu cikin masu dacewa. Hakika Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littafi. Littafin nan shine Alƙur'ani, wanda shine mafi girman littattafai. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya aiko mafi girman annabawa, mafi girman manzanni, shine annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya aiko shi da addini mafi girma, ya aiko shi da littafi mafi girma, sannan kuma shine annabi mafi girma. A ce kuma al'ummar da ke biye da shi sun yi imani da shi, ai sun dace. Addini mafi girma, annabi mafi girma, littafin kuma da aka dogara da shi mafi girma, ai dacewa ta kai dacewa. Amma idan an bi shi da gaskiya kuma an aikata shi kamar yadda ya kamata. Babu alkhairi a cikin wanda duk ya saba ma wannan littafi, ko ya saba ma wannan manzon, ko ya saba ma wannan addini. Babu tsira ga dukkanin wanda ya kuskure hanyar da aka ainihin ɗora shi akan wannan addini, ko kuma mutum ya karkace daga sunnar wannan annabin. Duk wanda ya haka, to babu tsira a gare shi. In har za ka kauce daga bin sunnarsa a ce kana da matsala, to yaya zai kasance ga wanda ma ya bar sunnar ta manzon Allah gaba ɗaya, ya bar yin biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bar addinin gabaki ɗayansa, ya shagala ga ambaton laifukan makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu abin da mutum ke yi illa ya kirawo wannan annabin ya zaga, ko ya kirawo wannan annabin ya soki lamirinsa, ko ya kirawo wannan annabin ya faɗi mummunan aikinsa, ya yi ta suka, ya yi ta suka. To irin masu irin waɗannan fa su sani cewa su sahabban manzon Allah da Allah subhanahu wata'ala ya tashi tayar da su, sai da ya kalle su, ya ga irin yanayin zuciyarsu, ya ga irin ƙarfin imaninsu, ya ga irin jajircewarsu, sai Allah ya zaɓo su, sai ya fito da su ƙarƙashin addini mafi girma da littafi mafi girma, kuma ya sanya su su zama sahabban annabi mafi girma. Zaɓaɓɓu ne Allah ya zaɓa. Shi ya sa ma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Allah ya zaɓe su, ya haɗa su da manzon Allah, su ci, su sha, su yi sallah tare, su yi fira tare, su koyi addini tare, su taimaka wa manzon Allah wajen kariya ga lafiyarsa, su ɗunguma tare da manzon Allah a tutar musulunci, tutar Alƙur'ani, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ɗunguma a tafi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah. Amma kai ka rasa waɗanda za ka zaga sai su. La haula wala quwwata illa billah. Ya kamata jama'a su ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna sahabi kan nujum, lalle sahabbaina kaman taurari suke. Fa bi ayyihim, kowanne daga cikin su, iqtadaitum, kuka yi koyi da su, ihtadaitum, kun shirya. Da haka sahabban manzon Allah amintattu ne, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da sha'anin Allah. Allah ya yi sa sun yarda da manzon Allah, manzon Allah kuma ya aminta da su. Jama'a, kai da wa kake kai? Wane ne mahaifinka? Wace ce mahaifiyarka? In fa kai wasa aka bi salsalar ka sai an kare cewa kila kai ma ba ma guje ne ma. Amma su sahabban manzon Allah nan, manzon Allah shi an malamin su, masallaci guda su ci abinci kwano guda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su tafi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah tare da manzon Allah, amma su zama su ne abin zagi a gare ka. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tasubbu ashabi. In dai kai kana da'awar cewa kana bin manzon Allah, to ga wani kashedi da manzon Allah ya maka, yace la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi biyadihi, manzon Allah da kansa yace na rantse da wanda raina yake ga hannunsa. Wane ne? Allah kenan. Kamar yace na rantse da Allah, sai ya dan sa wata jumla, kuma jumlar manufarsu ɗaya, na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, Allah kenan. Manzo Allah ya ce law anfaqa ahadukum mithla Uhud zahaban, inda ɗaya daga cikinku zai ciyar da wani abu na alkhairi Na zinare ya ɗauke shi ya bayar da shi fi sabilillahi, kwatankwacin girman dutsen Uhudu, in ɗaya daga cikin ku zai yi haka, manzo Allah ya ce to ma balaga muddai ahadihim, wallahi ladan da zai samu da darajar wannan abin da zai bayar na girman zinare kwatankwacin girman dutsen Uhudu, wallahi ba zai kai mudun ɗaya daga cikin sahabbai na abin da suka bayar ba. Amma wannan shine abin zagi a gurin wasu. La haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce wala nasifahu, kai wallahi ko da rabin mudun ɗaya daga cikin su ya bayar na hatsi, ladan da Allah zai ba su ya fi wanda kai zaka bayar da girman dutsen Uhudu. Kai ko ga Allah sun fika, amma kuma wai su ne abin zagi. Ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah. In muka ji tsoron Allah sai mu gyara. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gyara. Mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki shi ya fifita waɗannan bayan Allah. Kai kuma ka tsaya matsayin da Allah ya ajiye ka. Ina ma ka kame bakinka daga furta miyagun maganganu a gare su. Hakika wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku. In kun bi wa'azin kun sami waraka daga cikin abin da yake cikin zukatanku na ƙaiƙayi, kuma kun samu shiriya gurin Allah. Wannan yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana lokacin da ya Isra'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa sama ta bakwai a cikin dare ɗaya. Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ɗauke shi suka yi sama. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid haram ila almasjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi tafiyar dare da bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga masallacin Makka mai daraja, Allah ya ɗauke shi zuwa masallacin Baitul Muqaddas cikin dare ɗaya. Buraka Allah ya haiko, manzan Allah ya hau gare ta, ta tashi da shi ta kai shi zuwa wannan cikin dare guda. Sannan Allah ya ɗauke shi kuma daga nan Masjidil Aqsa, Allah ya yi sama da shi zuwa sama ta bakwai. Allah ya ce mun yi wannan ne linuriyahu min ayatina, domin mu nuna mashi wasu daga cikin ayoyinmu, wasu ababen al'ajabai, wasu ababe na alkhairi da wasu ababe na azaba Allah ya tanada ga waɗanda suka yi aiki na ƙwarai da waɗanda suka yi aikin banza. Duk Allah ya nuna wa manzon Allah waɗannan abubuwa. Innahu huwa sami'ul basir. Allah mai ji ne ga abubuwan da muke faɗe, albasiru kuma Allah yana ganin abubuwan da muke aikatawa. To wannan tafiyar alkhairi ce ga manzon Allah, alkhairi ce ga addinin Allah, alkhairi ce ga mabiya addinin Allah musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Manzon Allah ya yi wannan tafiyar ba tare da kowa ba. Mala'ika Jibrilu da ya tafi da shi, aka wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, duk abin da ya wakana ya wakana. Akwai inda aka je mala'ika Jibril ya ce to ya Rasulallah, ni nan na kawo inda zan tsaya, iyakacin gurin da Allah ya umarci in tsaya kenan, sauran al'amari da kai da mashi'ar Allah. Nan Allah kuma ya wuce da shi inda mala'ika Jibrilin bai je ba. Allah ya nuna mashi abubuwan da zai nuna mashi. Sannan kuma manzon Allah, Allah ya dawo da shi cikin wannan daren. In ba Allah ba ke iya wannan? To shi ya ce ya yadda da manzon Allah, ya yadda da addinin Allah, Alƙur'anin nasa ne, kuma ya ce ya yadda da waɗannan sahabban da suke tare da shi. Kai kuma kana zagin su. Allah ya tsare mu. Don haka ya jama'a mu kiyaye. Azaba ta tabbata ga wanda ya saba ma umarnin manzon Allah, ya saba ma sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa na ayoyin Allah masu girma a wannan tafiya, kuma Allah ya zaɓe shi kuma ya fifita shi akan dukkanin mutanen duniya baki ɗaya. Wannan shine annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Ibn Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qalat Quraish lin nabi sallallahu alaihi wasallama. Qurayshawa suka taru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari ku ji irin soyayyar da manzon Allah ke mana, soyayyar da manzon Allah ke yi ma wanda duk bai gane gaskiya ba. So manzon Allah so yake a gane gaskiya, a yadda da ita, a kuma yi aiki da ita, a yi biyayya ga ita, shikenan an tsira.
Manzan Allah bai nufin mu da masifa, manzan Allah bai nufin mu da tashin hankali, manzan Allah bai nufin mu da bala'i. Shiriya da rahama ita manzan Allah yake. Shi sa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikan duniya baki ɗaya. Allah ya shirya da mu. Qurayshawa suka ce ma manzan Allah, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, in kai kana ganin kai annabi na ƙwarai ne, roƙa mana annabinka an yaj'ala lana safa zahaban, ya sanya wannan dutsen na Safa. Yanzu akwai Safa da Marwa. Wannan dutsen na Safa, ka roƙa mana Ubangijinka idan kai annabi ne ya zama zinariya. In ya zama zinariya, wa nu'minu bika, za mu yi imani da kai, mu yadda da kai. Kala, sai manzan Allah ya ce, wa taf'alun, kuma za ku aikata imanin nan da kuka ce in na roƙi Allah ya zama da shi, za ku yi imanin, ku aikata aikin imanin? Kalu na'am, suka ce eh, za mu aikata, roƙa mu gani. Fada'a sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ɗaga hannu. Shi manzan Allah abin da yake fata in ya an yi wannan mu'ujizar su yi imani ko kwaɗayinsa kenan. Da sun ce kai mana addu'ar azaba, manzan Allah ba zai yi ba, dan so yake a shirya. Manzan Allah sai ya roƙi Allah, yana roƙon Allah cewa ya Allah, ga abin da waɗannan bayin naka suka ce ya Allah, kuma ya Allah ina son ka aikata haka. Fa'atahu Jibril, nan take sai mala'ika Jibril ya zo gare shi. Faƙala, sai ya ce, inna rabbaka azza wa jalla ya ƙara'u alaika salam, ya kai Muhammad, Ubangijinka yana yin sallama a gare ka, sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqul, kuma Ubangiji yana cewa in shi'ita, Allah ya ji addu'arka, idan har kana so, usbiha lahumus safa zahaban, kafin garin Allah ya waye dutsen Safa ɗin nan ya zama zinari, za a waye duk ya zama zinariya. Amma fa faman kafara ba'da zalika minhum, amma fa duk wanda ya kafirce bayan wannan al'amarin ya kasance daga cikin su, wanda duk ya ƙi yadda, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azabtuhu azaban, zan azabtar da shi da azabar da la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, ban taba yi ma wani cikin talikai irin wannan azabar ba. Abinda manzon Allah ya ce kenan, idan ka so yanzu abin zai kasance, amma fa ka sani wallahi duk wanda daga cikinsu ya kafirce da wannan, wallahi sai ne mai azabar da ban taɓa yi ma wani ɗan taliki ba. Haka Allah ya aiko da mala'ika Jibril. Wa in shi'ita, ya ce amma kuma idan ka so, to fatahtu lahum baba taubati war rahama, ni ko zan buɗe masa kofofin tuba da kuma rahama. Ma'ana ba za a yin ba, amma a ba su dama su tuba sai su shiga addinin Allah. Manzan Allah yana ji haka, faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce bal babu taubati war rahama, babu taubati war rahama. Ya Allah, maganar wannan a barta, amma a buɗe musu ƙofar tuba kuma da ƙofar rahama ka ya Allah. Tausayin mu manzan Allah yake ji, son mu yake yi. Shi yasa cikin wani hadisi, wannan Ahmad ya rawaito wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce likulli nabiyyin da'awatin mustajaba, kowane annabi Allah ya bashi addu'a karɓaɓɓa. Kowane annabi, duk annabawan da Allah ya aiko, bayan addu'o'in yau da gobe, yau da gobe ana yi, amma kasancewar mutum annabi sai Allah ya bashi wata ga yawo jini na wuce addu'a special one ce, sai tsanani ya kai tsanani, sai wuri ya yi wuri, sai bacin rana ta yi bacin rana, wannan annabin daga ya yi wannan addu'a guda ɗaya Allah ya karɓa. Security ce, addu'a ce ta security aka ba kowane annabi. In tsanani ya tsanani, ba mafita ba mafita, daga ya ɗaga ya roƙa Allah zai ce an karɓe ta. Kowane annabi Allah ya bashi wannan. Manzan Allah ya ce qadda'a biha, kuma wannan annabin ya yi wannan addu'ar. Kowane annabi tun daga annabi Adam har ya zuwa annabi Isa, babu wanda bai yi amfani da wannan tashi automatic addu'a ba, an yi an kare. Manzan Allah ya ce amma ana, ya ce amma ni da aka zo gare ni, fa uridu an aktabi a da'awati, sai na zaɓi in ɓoye wannan addu'ar tawa, in yi rizabin ɗinta domin ta zama shafa'atun li ummati yawmal qiyama, don ta zama ceto ga al'umma ta ranar alkiyama. Kai, manzan Allah ƙaunar mu yake, sahabbansa ko manzan Allah na ƙaunar su. Ai an ce maso uwa, Allah ya saka da alkhairi, ya so 'ya'yanta.
To ka ce kana son manzon Allah, amma baka son sahabbansa waɗanda su kuma yana son su. Allah ya shirya da mu. Don haka manzon Allah ranar gobe alkiyama zai cece mu sallallahu alaihi wasallama a gaban Allah ranar alkiyama. Me ya samu mutane ba sa girmama zancen Allah, ba sa girmama zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Manzon Allah ya faɗa a cikin wani hadisi, ya ce: "Kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba." Kowannen ku zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Kalu, sai suka ce: "Wa man ya aba Rasulullah? Waye ya ki ya Rasulullah?" Kala, sai manzon Allah ya ce: "Man ata'ani dakhala aljanna." Wanda duk yayi biyayya gare ni, abin da na so ya so, abin da na aikata ya aikata, abin da na mutunta ya mutunta, abin da na ƙi ya ƙi, shine da'a ga manzon Allah. Wanda duk ya da'a ga manzon Allah, manzon Allah ya ce dakhala aljanna. Wa man asani, manzon Allah ya ce wanda duk ya saba min, faqad aba, to wannan shi ya ƙi shiga aljanna da kansa. Allah ya tsare mu. Ya zo cikin wani hadisi, Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ruwaito, yace: unasun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe tun wannan zage zagen, tun farko farkon al'amari an fara yi ma sahabban manzon Allah haka. Suka zo wajen manzon Allah suka ce: "Ya Rasulullahi, inna nusabbu, mu ana zagin mu ya Rasulullah, inda duk muka faɗi muka dan bi sai ga wasu suna zagin mu." Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce: "Man sabba ashabi, wanda duk ya zagi sahabbaina." A kiyaye wannan magana, wanda duk ya zagi sahabbaina, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kake kwaɗayin kana tare da shi ɗin a da'awarka, mai ya ce duk wanda ya zagi sahabbaina, fa alaihi la'anatullahi, a kansa akwai tsinuwar Allah, Allah ya tsine masa albarka, wal mala'ikatu, da kuma mala'ikun Allah kaf ba kullin su gaba ɗaya sun tsine masa albarka, wan nasu ajma'in, da kuma mutane na ƙwarai gabaki ɗayansu sun tsine masa albarka. Kai fa naka zagi ne, kuma zagin nan naka laifi ne gurin Allah. To nan ko Allah da kansa ya ce Allah na tsine maka, mala'ikun Allah suka ce na tsine maka, mutanen kirki na ƙwarai salihai gaba ɗaya suka ce na tsine maka albarka, ina za ka kai kanka? Don haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Muna roƙon Allah kada ya halakar da mu saboda abubuwan da wawaye suke aikatawa a tsakaninmu. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zo mana da mai kyau a nan duniya, ya zo mana da mai kyau a lahira. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Time. To, briefly, insha Allah, our sermon today discusses the prohibition of abusing the companions of Allah, the Prophet sallallahu alaihi wasallam. It is totally forbidden for you to abuse anyone among the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. For Allah declared in the Quran, radiyallahu anhum wa radu'an. Allah subhanahu wa ta'ala has fully agreed with them and they have agreed with Allah subhanahu wa ta'ala, and you will be abusing them. Allah subhanahu wa ta'ala forbids you from abusing them. If you do so, the curse of Allah subhanahu wa ta'ala will befall upon you in this world and in the hereafter. They are people that Allah subhanahu wa ta'ala have chosen. Allah have selected them and bring them during the reign of the greatest prophet with the greatest religion, with the greatest revelation, that is Al-Quran. Allah chosen them to be with those people. Allah subhanahu wa ta'ala has chosen them to be with Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If not because of them, we could have not learned anything about Islam. It was as a result of what they have documented, it's as a result of what they have written, it's as a result of what they have spread all over the world that Islam came to us and we embraced and accepted Islam, and we are among those that Allah subhanahu wa ta'ala have chosen. But if you decide on your own, no proof, no evidence whatsoever that will make you to abuse them, Allah said you should not do. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said you should not do that. But you decide to do that on your own. Allah subhanahu wa ta'ala will not spare you in this world. Allah will not leave you unpunished. In the last day of judgment, Allah subhanahu wa ta'ala will pour his curses on you. The angels of Allah will pour their curses on you. And the wise men, the pious people of the whole world will also curse on you. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us. Whosoever is involved into accusing or abusing the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, you are expected to shun away from that. If you continue to do that, the wrath of Allah subhanahu wa ta'ala will befall on you. Then in the last day of judgment, you will be among the losers. May Allah subhanahu wa ta'ala give us good in this world. May He give us good in the hereafter. And may Allah subhanahu wa ta'ala protect us from the torment of hellfire. Inshallah, because of time, this is where we are going to stop. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفرة والكافرين، وانصر عبادك الموحدين في أي مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا، وأن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Barakatuh. Ana sanar da 'yan uwa musulmi cewa yau insha.